Barka da sallah. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri mai suna Barka da Sallah. Shirin Barka da Sallah shiri ne wanda zai kawo muku yadda aka gudanar da hada-hadar sallah da shagulgula da kuma wasu sauran hidindimu. A yanzu haka wakilanmu sun bazu a faɗin jihar nan domin kawo muku yadda aka gudanar da wannan biki na sallah. Wakiliyarmu Fatima Ibrahim tana bakin kasuwar Gusau domin kawo muku yadda aka gudanar da hada-hadar jajibiri. Fatima Ibrahim, gare ki.
To madalla, Malama Rahama, kamar yadda kuke gani dai cikin shirinmu na Barka da Sallah, yau take jajibiri duba da yanayin coronavirus, ga mu nan mun zo kasuwa wurin 'yan kayan miya, muna ganin yadda mutane suke sayayya, ana sai da kaya. Mun zo mu ji yadda halin da jama'a suke ciki a cikin wannan shirin.
Sunana Alhaji Usman.
Kamar yadda muka zo nan kasuwa cikin shirinmu na Barka da Sallah, mun zo mu tambaye ka bambancin kasuwancin daren jajibiri na bara da na bana.
Gaskiya alhamdulillah. Inda yanzu kusan shekara 8 muna sai da kayan miya, ba mu taɓa samun sauƙi irin na bana ba. Ko ba gaskiya ba. Kuma kin ga irin solan tattasai da muna iya sayan shi 20,000, amma yanzu ya kace 5,000, 4,000. Ko ba a ma taɓa kasuwanci irin na bana ba dai kasuwar bana. A ce ga ana kawo kaya suna ƙarewa. Da rana ana iya cin mota fiye da 20 kayan gwari ta kuma tattasai kawai kullum.
Sunana Ibrahim Hassan.
To kamar yadda muka zo yau jajibirin sallah, kuma mun ga kasuwar shiru-shiru ba mutane haka. Yadda ma muka zo muka same ku zaune. Ko za ka iya gaya mana bambancin cinikin bara da na bana?
Eh to, tsakani da Allah bana ta bambanta da bara, saboda bana azumi ya shigo, ko da ya shigo ana cikin lalura ta rashin lahiya a duniya gabaki ɗaya. Duk da ma dai Allah ya samu nan jihar tamu ta Zamfara da sauƙi bisa ga sauran waɗansu jihohi, tunda akwai wanda ma gaba ɗaya tunda azumi ya kama har yanzu ba su da walwala irin tamu. Amma dai tsakani da Allah, kowane department in dai na kasuwanci ne, to kowane ɗan kasuwa ya tabbatar da bana an samu naƙasun ciniki, saboda mutane ba su da kwanciyar hankali, babu walwala, zirga-zirga ta yi ƙaranci.
To kamar yadda muke da cikin yanayin wannan annoba da ta shigo mana ta coronavirus, ko za ka iya gaya mana yanayin kasuwancin?
Eh to, gaskiya yanayin mu na kasuwancin mu sai dai mu ce Allah shi mai mana da alheri, don ko mu kan mu wannan matsalar ta shafe mu, don su da yawa za ka so kayan da ya kamata a ce sun ƙare cikin kwana 3, sai su yi sati ba su ƙare ba. Ƙarshen ta ma dai abin da haka tunanin za ka samu sai ka ga ma asara ta biyo baya.
Audo mai ne.
To ko za ka iya gaya mana bambancin cinikin bara da na bana?
Eh, gaskiya akwai bambanci. Saboda gaskiya cinikin bana gaskiya ba ciniki irin na bara. Kuma kaya gaskiya bana suna sauƙi kamar bara, kamar bambanci da bara. Sai dai yanayin dai kasuwa ne da zakon lokaci. Inda ka ga bara wala gaskiya kasuwa wallahi kowa da kaya, kayan sun ƙare, amma bana ga kasuwa nan ta wuce, a sallah ta zuwa za ta wuce, ga kaya na ƙasa ba su ƙare ba.
To duba da yanayin annobar da ta shigo mana, ko za ka iya gaya mana yanayin cinikin yanzu?
To gaskiya ciniki da wannan annobar ta shigo gaskiya kasuwa wallahi gaskiya ta ɗan tsaya sosai gaskiya. Da wallahi kasuwanci ko ciniki ka zo da mutum sai mutum na kama kwamfanin ɗayan corona ba ɗin nan ka taimaka a raga saboda lokaci, kai ko dole ka ji tausayi ga rayuwarka ka raga mai saboda wani al'amari da ya gaya ma, saboda kowa ya sa abin ya shaye shi.
Sunana Abdulrabu Abdullahi ɗan takarda mai nama garin Baga.
To Malam mai nama, ko za ka iya gaya mana bambancin kasuwancin cinikin bara da na bana?
Gaskiya an samu bambancin cinikin bara da bana sosai 100%. Saboda mun samu hauhawar kaya wurin siya, musamman ma mun ɓangaren nama. Mafi yawa gaskiya mun samu matsaloli daban-daban. Na rufe mana kasuwan ne da an kai bisashe sun kai tsada sun ka ɗauke. To ta haka shi yasa muka samu wahala wurin samun bisa saye. Da muna samun bisa, musamman mun za mu sayi bisa guda wadda za ta kai misalin 250,000 haka. To saboda karancinta yanzu akalla sai ka sai ta 300,000 ko ɗari uku ba ashirin. Ko kuma mu zo da ita nan ne, ga naman nan ne ka zo da shi, kuma ga rashin kuɗi ga jama'a. To ta haka ne mun ka samu matsaloli wurin harkar nama gaskiya.
To Malam Uzaifa, ko za ka iya gaya ma masu kallon mu bambancin cinikin bara da na bana?
Alhamdulillah za a ce, amma akwai bambanci ƙwarai. Kaya sun ƙara kuɗi, bayan ƙarin kuɗin da kaya da yi, sannan kuma ga kayan tule, amma saboda rashin kasuwar sai ki gama abubuwan duk sun ƙara dagula gaba ɗaya.
Sunana Anas Zakariya. Saboda
Malam Anas, kamar yadda muka zo shagon kana sai da yadudduka, ko za ka iya gaya masu kallon mu bambancin cinikayya na bara da na bana?
Eh, gaskiya bana an samu bambancin cinikayya, saboda bara mutane sun fi siyan kaya sosai, saboda bana kuma an samu matsalar cutar COVID-19 ɗin nan, saboda yanayin kayan ma yanzu kalolin da muke samu a da yanzu ba a samun su, saboda duk abubuwan sun ɗan tsaya. Abin da ake saidawa 400 a wannan lokacin yanzu ya koma 600, wani 550.
Sunana Hassan Sani mai blouse.
To Malam Hassan, kamar yadda muka zo shagon kana sai da kayan yara, ko za ka iya gaya ma masu kallon mu yanayin cinikin bana da na bara?
To gaskiya yanayin cinikin bana da na bara abin an samu bambanci gaskiya sosai. Saboda yanzu an samu matsalar ƙarancin kaya kuma farashi ya ƙara hawa. Sau da yawa ana zuwa a tambaye ka abu baka da shi saboda matsalolin da aka samu na wannan zamani da dai gwamnati da dai kuma annoba da ta sauko mana.
To duba da yanayin annobar coronavirus da muke ciki, gashi mun zo shagon kuma mun tarar da babu mutane.
To abin da ya hana cunkoson mutane, kin ga yau a da yau sallah aka ce kuma sai gobe. To yawancin mutane wasu sun fito sun yi siyayya su tun jiya, shi yasa yau kika ga ba wasu mutane sosai, amma dai har da rashin kuɗi gaskiya saboda ana cikin yanayi.
To ko za ka iya gaya masu kallon mu farashin bara da na bana?
Gaskiya akwai bambanci, saboda waccan shekarar za ka samu abu kamar irin na 2,000, amma a wannan shekarar in har ka ma je ka same shi sai ka siyo shi 2,500 misali. Kin ga sun yi ƙaranci kuma sun yi tsada. Abun duk dai kowa ba zai ji daɗi ba gaskiya, ba kowa ke samu yadda yake so ba.
Sunana Zainab Salisu.
To Malam Zainab, ko za ka iya gaya masu kallon mu bambancin farashin cinikin bana da na bara?
Gaskiya akwai bambanci sosai, don saboda bara alhamdulillahi ana samun kaya ba ma tare da wata wahala ba. Za ka je ka samu sauƙin farashi kuma ka zo ka sai cikin sauƙi. To amma gaskiya wa ga shekara kanmu babu abin da za mu ci sai dai mu ce alhamdulillah, amma dai gaskiya akwai tsada sosai fiye da bara. Akwai tsada sosai gaskiya.
To duk da tsadar da ake ciki, na ga mutane nan amma kaɗan shagon sun zo.
Eh, lalle akwai mutane, mutane na shigowa duk da ƙarancin kuɗi da a hannun mutane. Alhamdulillah suna ƙoƙari suna zuwa suna sayi duk da tsadar da kaya akwai.
Sunana Aminu Sani mai fulawa.
To Malam Aminu, ko za ka iya gaya masu kallon bambancin cinikin bara da na bana?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Gaskiyar lamari bana gwargwado kasuwa ta motsa da irin yadda ake so. Muna gode ma Allah duk da matsalolin da ake ta ganin an fuskanta na ƙarancin kaya da wahalar shigowarsu, amma duk da haka nan gwargwado in ka kalli yanayin da mutane ke mu'amala, ka san akwai sauƙin rayuwa.
To Malam, ka ce akwai sauƙin rayuwa, amma na zo ban ga mutane shagon nan.
A ni ba cikin kasuwa kike ba, shi yasa baki gano layin da kin ka zo ba. Da kin zo kwana 5 baya baki iya magana da ni.
In kin lura irin kayan da muke sayarwa atamfa ce, shadda, lesi, kayan da ba ɗinkakki ba. Kusan yau ana jajibiri, duk mutumin da zai zo ya sayayya yau yana sayan kayan da suke ready made ko blouse ko abun nan, takalmi da gyale da sauransu. Da muna wannan, in za ki shiga shagunan da ake wannan hulɗar, za ki gan su ba wuri. Mutanen da ke wannan hulɗar yanzu ba su da lokacin da za su yi magana da ku irin wannan.
To malam, ko za ka iya gaya masu kallon mu bambancin farashin bara da na bana?
To, alhamdulillah, gwargwado gaskiya bana an huskanci matsala ta tsadar kaya. Ko amma cike da tsadar kayan da an ka fuskanta kuma za ka ga bai hana mutane hulɗa ba. Wanda ni gaskiya a fahimta ta kusan cinikin da an kai bana ba a yi shi last year ba.
Sunana Alhaji Sanusi Mai Turare, kasuwar Polo, Gusau.
To Malam Alhaji Sanusi, ko za ka iya gaya masu kallon bambancin cinikin bara da na bana?
Akwai bambancin cinikin bara da na bana. To bambancin da a ciki, mutane a bara ba su cikin kulle irin wanda an ka saba, saboda akwai kayayyakin da mutane ke so yanzu haka ba mu da su. Amma bara duk mahi yawa abin da ake so muna da su ƙasa. Amma yanzu saboda matsalar corona da an ka samu, an samu matsalar ruhe Kano da Kaduna da sauran jihohi da ake kawo kayayyakin, Lagos kenan.
To ko za ka iya gaya masu kallon mu yanayin farashin kasuwanci?
Farashi kai ya canza gaskiya, don farashi ya ɗaga, don abin da ake sayarwa naira 10 za ka isko shi yanzu ya canza ya koma naira 15 ko naira 20. Bambanci da da. Da ko ana samun ɗan sauƙi ma in lokaci ya kama.
Duk da farashin ya ɗaga, amma na ga mutane ga su nan sai zuwa suke suna sayayya.
Ai, abin da an matsala shine ba kayan. Duk matsalar da muke fama da ita bai ba kayan ba. Yanzu duk yawon da ake yi, duk kowane shop ana zuwa ba kayan, abin da ake nema ba a samu. Shine babban matsalar da muke samu. Amma akwai kayan cikin kasuwa, irin Kano an ruhe, akwai su irin Lagos an ruhe. Shine matsalar kawai.
Ƙarshen abin da muka kawo muku kenan a cikin shirinmu na Barka da Sallah. Yau take jajibiri, Fatima Ibrahim Dosara, Standard Voice Television.
To madalla, an gaishe ki Malama Fatima, da fatar a yi bikin sallah lafiya. Yanzu kuma lokaci ne da za mu leƙa babban masallacin garin Gusau domin ganin yadda aka gudanar da sallar Idin wannan shekara tare da Hassan Isa Gusau. Malam Hassan Isa Gusau, gare ka.
Malama Rahama, idan kina tare da mu, muna za ki ga irin yadda mutane suka yi harama, maza da mata sun sa sababbin ɗinki don ganin sun gudanar da wannan ibada ta sallar Idi, ko kuma in ce sallar Salatul Fitr, sallah ƙarama, a wannan masallaci na Juma'a da ke kan wurin Gusau, wanda ke ƙofar gidan mai martaba Sarkin Katsinan Gusau.
Kasancewar wannan cuta da ta bi ta addabi duniya ga baki ɗaya, ya ka ga mutane sun yi ƙoƙarin kare kansu daga cuɗanya cikin cunkoso da kuma amfani da face mask domin kare kansu daga kamuwa da wannan cuta da gwamnati ta umarta a yi?
Eh to gaskiya ne Malama Rahama, lura da irin yadda gwamnati ta ba da ƙa'idodi, wasu sun yi amfani da su ganin sun rufe huskokinsu da mask, wasu kuma sun yi amfani da safar hannu. Kowa dai ya yi gwargwadon abin da yake iyawa don ganin wannan hali da muke ciki na coronavirus an yi taka tsantsan kamar yadda a hukumomin lafiya suka ba da a wannan dama.
To Malam Hassan, ya aka gudanar da wannan sallah ta Idi?
To Malama Rahama, idan kina biye da mu, za mu shiga cikin masallaci don kawo muku yadda ita wannan sallah ta Idi za ta gudana a wannan rana ta Lahadi, rana 24 ga watan 5, shekara ta 2020, wanda ya daidai da 1 ga watan Shawwal, hijira 1441. Ku biyo mu a cikin shirin don ganin yadda shirin zai kasance. A sha kallo lahiya.
ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا.
Yaga.
Sunana Ibrahim Bala.
Na'am, Allah taimake ka. Masu kallo, menene saƙonka na barka da sallah zuwa ga masu kallon mu?
Alhamdulillah, ina wa al'ummar jihar Zamfara fata alheri da wannan ibada da muka a cikin wannan wata. Muna fata Ubangiji Allah shi karɓi ibada da muka yi, kuma Allah ya zanna wannan jiha ta mu lafiya da tarayyar Najeriya. Wannan masibobi suka damu al'ummar Najeriya da mutanen duniya, Allah ya kawo mana sauƙin su. Har ma wannan wata mai alfarma, wannan kwanaki da aka yi na ibada kwana 30.
Na'am. Allah taimake ka, menene kiran ka ga al'umma akan wannan cuta don ganin sun bi ka'idodi da kuma sharuɗin da ma'aikatan lafiya sun ka gindaya musu?
Ai wannan cuta, ina tabbata maka Zamfara a cikin jihar da mutane suke kula da ƙa'idodin da gwamnati aka gindaya, babu abin da suke kaucewa. Saboda haka muna ƙara godiya ga mutanen Zamfara da goyon baya da suke bayarwa, musamman ga wannan masifa ta shafi al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Zamfara. Muna fatan Ubangiji Allah ka ba mu nasara.
Sunana Abdullahi Muhammad Kanwaran Gusau, ma'aikacin ma'aikatar shari'a.
Alhamdulillah, Malam Abdullahi, menene saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki?
Alhamdulillahi, muna cikakken godiya ga Ubangijin da ya halicce mu da taya mu juna murna akan Allah ya nuna muna farkon wannan wata na azumin Ramalana, kuma ya nuna muna ƙarshe ne lahiya. Muna roƙon alkhairan da a ciki Allah ka ba mu su, kuma muna roƙon Allah ya sa muna cikin wanda Allah subhanahu wata'ala ya yanta a cikin wannan wata mai girma.
To alhamdulillah, muna godiya sosai.
To masha Allah.
Sunana Hajiya Zarawa Abdul Gusau, darakta ta ma'aikatan mata.
Na'am, Hajiya Zara'u darakta, menene saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki?
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya da ya kama wannan rana yau wanda muka wuce ranar azumi, ibada mun yi ta kuma mun nemi falala ga Ubangiji Allah, kuma Allah ya nuna mana wanga lokaci wata ranar Idi mu ta Idul Fitri. Muna godiya ƙwarai da gaske ga Ubangiji Allah da ya nuna mana wannan rana. Ibadun da mun kai da azumin da mun kai, Allah shi ba mu lada da ke cikin ta. Cirutan da ke cikin ƙasashe gaba ɗaya Najeriya da jihar Najeriya gaba ɗaya, Ubangiji Allah muna roƙonka ka kaushe mana da su, kuma ka ba mu kowa ba kowa cikakken lafiyarsa, kuma ka karɓi ibada da mun kai, kuma ka sa mu cika da imani.
Sunana Anas Hamisu Lawal, Jarumin Gusau.
Na'am. Alhaji Anas Hamisu, menene saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A madadin ni kaina da iyalaina da ɗaukacin magoya bayan tafiyar Jarumin Gusau, muna yi ma al'ummar musulmi gabaki ɗaya barka daga ganin wannan lokaci na sallar azumi. A hususiyan ina mai mika saƙon barka da sallah ɗina zuwa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, da mataimakin shi Barista Mahadi Aliyu Gusau, da shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Ma'azu Magarya, da sakataren gwamnatin jihar Zamfara, da mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello, Sarkin Katsinan Gusau, da ɗaukacin 'yan majalisar zartarwa na jihar Zamfara, da ɗaukacin 'yan majalisa, da dukkan masu ba da shawara ta musamman, dukkan daraktoci da sauran ma'aikata na jihar Zamfara.
Honorable, menene kuma saƙonka ga ɗaukacin ilahirin musulmi musamman akan wannan coronavirus da ta shigo, ganin sun bi ka'idodi da dokokin da ma'aikatan lahiya ta gindaya musu?
To kirana ga ɗaukacin al'ummar musulmi a wannan lokaci da muke shagulgullan bikin sallah, kada mu mance da jarabawa da muke cikinta ta wannan annoba ta coronavirus, wato COVID-19. Don haka ina ba da shawara ga ɗaukacin jama'ar musulmi mu yi ƙoƙari mu kiyaye ƙa'idodi da shawarwari da likitoci ko jami'an lahiya suka ba da, Da kuma tsari na gwamnati, abin da ta ba da da ya kamata a takaita ziyarce-ziyarce, a yi amfani da wasu hanyoyi na sada zumunta, ba lalle sai an yi wannan cuwani ba tsakanin su da al'umma, domin a kauce ma yaduwar ita wannan annoba ta coronavirus. Allah subhanahu wata'ala ya kwaranye mana wannan damuwa da muke ciki. Wannan ibada da muka yi ta azumi kuma, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa muna. Allah, muna tawassuli da wannan ibada tamu ta azumi da muka yi, Allah ka yaye mana wannan annoba da muke fama da ita a wannan lokaci wadda ta addabi duniya gabaki ɗaya.
Sunana Safiya Hassan Mai Hula.
Safiya Hassan Mai Hula. Menene saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki?
Ina ma kowa barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah ya tsare mu, ya kare mu da wannan cuta, kuma ya barakar da mu.
Sunana Nura Musa.
Menene saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki?
To, gaskiya ina miƙa saƙon gaisuwa da kuma barka da sallah ga 'yan uwa musulmai waɗanda a cikin nan jiha da ma Najeriya baki ɗaya, tare da kuma yi mana jajantawa kan wannan matsala da mun ka waye gari mun ka tsinci kanmu cikinta ta wannan COVID-19. Muna fatar Allah Ubangiji ya yarda wannan abu an kawo ƙarshen ta, kuma insha Allah, in Allah yarda, muna fatar cewa wannan matsala za ta zama tarihi insha Allah.
Sunana Aisha Anas Harisu Lawal.
Menene saƙon taya murna zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki?
Ina ma 'yan uwa da abokan arziki murna barka da sallah. Allah ya maimaita.
Sunana Umar Faruk.
Menene saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki?
Ina ma 'yan uwana da abokan arziki barka da sallah, wannan sallah da ta zagayo muna a yau.
Malama Rahama, idan kina tare da mu, sallar Idi kenan a wannan masallaci na Juma'a, wato Central Mosque da ke nan ƙofar gidan mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, inda muka gabatar muku da wannan sallah. Sannan idan kuna tare da mu, kin ga irin da muka tattauna da mabambantan mutane da kuma irin sakonninsu na barka da sallah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, tare da ni mai gabatarwa ku Hassan Isa Gusau ke cewa Allah ya gwada muna ta baɗin baɗaɗa.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
To madalla Malam Hassan, mun gode, da fatar a yi sallah lafiya. Yanzu kuma lokaci ne da za mu leƙa wurin shagulgula da wasanni tare da wakiliyarmu Samira Ibrahim.
Masu kallon mu, Standard Voice Television tana muku barka da sallah. A kamar yadda kuka gani a cikin shirye-shiryen barka da sallah, gashi mun zo amusement park domin ganin yadda bukin sallah yake gudana, mutane kowa na jin daɗi, suna nishaɗi. Gashi nan dai, bari mu shiga ciki da ku ku gani da kanku, tare da ni mai gabatarwa Samira Ibrahim. To masu kallon mu, a ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu na barka da sallah. Wato ga mu mun zo amusement park inda muka haɗu da ɗaya daga cikin masoyanmu, masoya wannan tasha mai albarka. Bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Abdulmalik.
Da wa da wa kama barka da sallah?
Kowa kowa nake ma barka da sallah a cikin wannan duniya.
Duniya? Baka mama ka ce ina mama ita ɗaya.
Ina ma da kowa farin cikin zuwan sallah.
Mun gode Malam Abdulmalik ko? Ya sunanki?
Sunana Khadija Nasir.
To Malama Khadija, da wa kika mun barka da sallah?
Ina wa mutanen arziki, abokan arziki da ƙawayena da uwayena da abokan arziki da uwayena da abokan uwayena, duk ina musu barka da sallah, da mutanen arziki kowa ina mai barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya.
To madalla Malama Khadija, muna godiya. Ya sunanka?
Aminu.
Malam Aminu, da wa kaka ma barka da sallah?
Ina ma 'yan uwana da abokaina da ƙawayena da uwayena da 'yan uwan uwayena duk ina musu barka da sallah, ina fatan suna lahiya.
To madalla, ni baka mini barka da sallah?
Har da kuwa ma duk ina muku barka da sallah.
To muna godiya, Malam Aminu. Har yanzu dai muna cikin amusement park domin nishaɗantar da ku masu kallon mu a cikin shirinmu na Barka da Sallah, inda muke jin sakonnin gaisuwar barka da sallah daga mutane daban-daban zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Ya sunanka?
Sunana Musa.
To Malam Musa, da wa da wa kake ma barka da sallah?
Ina ma abokaina da iyayena da dukkan 'yan uwa musulmai.
To madalla, muna godiya, Malam Musa.
Sunana Khadija Abubakar Yahya.
To Malama Khadija, na ga kin yi kwalliya, duk na jin daɗin bikin sallah ne? To yayi, da wa da wa kike ma barka da sallah?
'Yan uwana, iyayena da kakannina.
To yayi, muna godiya, Malama Khadija. Ya sunanka?
Odaifa.
Da wa da wa kake yi ma barka da sallah?
Ina ma Faruk da Halifa da Sayyid.
Su kaɗai kake yi ma barka da sallah?
Sai babana da mamata.
To yayi, muna godiya, Allah ya maimaita mana.
Sunana Sadiq Mai Unguwa.
Malam Sadiq, da wa da wa kake ma barka da sallah?
Ina ma duk waɗanda sun ka gudana cikin wannan taron barka da sallah, da mamata da babana da gwamnan jihar Zamfara. Mun gode, barka da sallah.
Ma mun gode. Ya sunanki?
Zainab Naziru.
Malama Zainab, me kin ka zo yi nan?
Na zo in yi wasa.
Wasa? Da wa da wa kike ma barka da sallah?
Kowa.
Kowa? Wa ya miki kwalliya?
Wanga.
Wa? To yayi, mun gode, Malama Zainab. Har yanzu dai kuna kallon shirin Barka da Sallah, inda muke karɓar sakonnin gaisuwar barka da sallah, kuma muna ganin yadda mutane suke nishaɗi suna jin daɗi. Ga wata daga cikin waɗanda suke jin daɗi an haɗa wannan shagalin saboda su, bari mu ji daga bakinta. Ya sunanki?
Sunana Nana Fatima.
Malama Nana Fatima, da wa kike ma barka da sallah?
Mutane gaba ɗaya.
Mutane gaba ɗaya. Wa ya miki kwalliya?
Antina.
To yayi, Malama Fatima, muna godiya. Ya sunanka?
Muhammad Muhammad Bashir.
Malam Muhammad, me kun ka zo yi nan?
Bikin sallah.
Sallah? To da wa da wa kake ma barka da sallah?
Malamai da mutanen jama'a.
Sunana Khadija Dalhatu Ibrahim.
Malama Khadija, na ga kuna ta jin daɗi kuna farin ciki. To da wa da wa kike ma barka da sallah?
Ina ma mamata da babana da sauran ƙannena da 'yan uwana musulmai barka da sallah. Allah ya maimaita mana.
To amin amin, muna godiya, Malama Khadija. Ya sunanka?
Tahir Kabir MD.
Wa?
Tahir Kabir MD.
To Malam Tahir, me kun ka zo yi nan?
Mun zo nan mu wa mutane barka da sallah.
To da wa da wa kake ma barka da sallah?
Ina ma 'yan uwana da sauran mutane barka da sallah.
To yayi, muna godiya, Malam Tahir. Masu kallon mu, da fatar dai kuna nishaɗantuwa da wannan shiri namu, domin farin cikin ku shine gaba da komi a gare mu. Ku ci gaba da kallon tashar Standard Voice Television. Ya sunan malama?
Asma'u.
Malama Asma'u, da wa da wa kike ma barka da sallah?
Mamata da babana da yannena da ƙannena da dukkanin musulmi.
To yayi, muna godiya, Malama Asma'u, Allah ya maimaita mana.
Go! Let's go. You are very, very close. You are very, very close.
Oh my goodness.
Come to your left now. Your left now. Hey, Papa, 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 Papa. Go, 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 go. You are getting it now. Okay.
That's very good. Ah, this is amazing. This is amazing, You see, even Her Excellency is smiling.
Okay, we have to go
now. We will not leave that.
Mohammed and Sabo, sun shirya.
Da ka taɓa element, you are disqualified. If you touch that, you are disqualified. If you touch the ball, you are disqualified. No, oga, see, na money wannan 500 ce, ga ta na hannuna. Idan ka kama taka ce. Gashi. Au, kai. Ga ka kame ni wannan. Okay, malam gata. Ashi. Aha.
Three. Alright, let's go. Let's go. Straight, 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 straight,
Malam, me kake yi? Me kake biɗa? Me kake biɗa? Oh my goodness, you are a loser. Please, hands together for them.
Masu kallon mu, har yanzu dai kuna kallon shirin mu na Barka da Sallah, inda muka zo Ibrahim Gusau, wurin da aka shirya ma yara shirin da za su ƙayatar, su yi wasa, su ji daɗi saboda murnar sallah. Inda kun gani an yi wasa competition. Bari mu zo yanzu za mu yi magana da wata wadda ta ci, za mu yi magana da ɗaya daga cikin wadda ta ci wannan gasar da aka yi. Assalamu alaikum, masu kallo san sunan malama.
Sunana Ilham Galadima.
Yawa, Malama Ilham, na ga an yi wasa kuma ke kika ci game ɗin da aka yi. Masu kallo za su so su ji wani irin farin ciki zaki dangane.
Na yi farin ciki sosai saboda tun farkon wasan ban ma zaci cewa zan ci ba. Har nake roƙon 'yar uwata ta bari in ta taɓa ta jawo ni ta kai ni a wurin. Amma sai gashi luckily cikin ikon Allah ma ni na ci.
To ko me zaki ce dangane da wannan shagali da kuke yi?
Eh, duk shagalin namu ne mu muka haɗa shi. So zan ce ina farin ciki wanda ban taɓa yi ba, saboda ban taɓa zuwa na yi sallah irin cikin wannan wuri ba. Yawancin lokuta ina yin sallah ta cikin gida ne ko kuma zuwa ziyara. Amma ne kin ga an zo an taru da yara, an yi nishaɗi, kowa ya ga kuma wasu mutane wanda ya daɗe bai gani ba. So gaskiya ina farin ciki sosai.
To yayi, daga ƙarshe da wa kike ma barka da sallah?
To ina ma duk wani al'ummar musulmi barka da sallah, sannan to Escorts of Juvenile Aid Foundation, to members and duk wani wanda ya zo nan wurinmu domin ya taya mu murna, kowa ina mishi barka da sallah, kuma Allah mai da kowa gidansu lafiya.
To amin, Malama Ilham, muna godiya.
Yes, yes, yes. Oh, kai, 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 yes. To, mu dawo, mu dawo. Yawwa, wanda ya riga taɓa shi ne na ɗai. Yawwa, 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 yawwa. Allah ya saba da su.
Sarki Allah jalali da ba mu. Allah madogarar ba. To shi za ya baka bai ma gudi ba. Sai baby na kira zo. Sai baby na kira zo. To jalo na mu zo da Allah. Dan ne ki riƙe ta
Masu kallon mu, da fatar dai kuna nishaɗantuwa da wannan shiri namu na Barka da Sallah. Gashi mun zo wurin da aka yi ma yara, aka haɗa ma yara shiri na musamman domin su ji daɗi, su yi farin cikin wannan lokaci, wato lokacin sallah. Ga wasu daga cikin masu jin daɗin wannan shiri, bari mu ji daga bakinta. Ya sunanki?
Sunana Safiya.
Malama Safiya, me kuka zo yi nan wurin?
Wasa da kallon yadda al'amuran duniya ka tahiya.
Gaskiya na ga alama, na ga gashi na har da kwalliya.
Eh, ai dan cikin murnar sallah ne.
To madalla, da wa da wa kike ma barka da sallah?
Ina ma mamata barka da sallah da babana da yannena da kowa da kowa.
To yayi, muna godiya. Allah ya maimaita muna. Har yanzu dai kuna kallon shirin Barka da Sallah, da fatar kuna jin daɗin wannan shiri. Ya sunanka?
Muhammad.
Malam Muhammad, da wa da wa kake ma barka da sallah?
Ina gaishe da babana da mamata da Hajiya.
Da Hajiya, su kaɗai kake ma barka da sallah? Mu ba ka yi muna?
Ina ofis.
To yaya, mun gode.
Fatima Nasir.
Malama Fatima, da wa da wa kike ma barka da sallah?
Da innata da babana da Hajiya da ƙaunan da ƙannen mamata da ɗiyansu.
Su ɗaya kika ma barka da sallah?
Ina ma kowa barka da sallah.
To yawa, muna godiya. Gashi nan dai muna ta haɗuwa da mutane daban-daban waɗanda suke jin daɗin wannan lokaci na sallah. Ga wani, bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Sunana Ismail Hassan.
Wa?
Ismail Hassan.
Malam Ismail, na ga kayi kwalliya kada har da hula, ba ka bani hularka. Yau mi kun ka zo yi nan wurin?
Buki.
Buki? Bukin mi? Bukin sallah ko? To da wa kake ma barka da sallah?
Ina ma iyayena barka da sallah.
Wa?
Iyayena.
Iyayenka su kake ma barka da sallah?
Da malamaina.
To yayi, mun gode. Masu kallon mu, da fatar dai kuna nishaɗantuwa da wannan shiri namu, domin farin cikin ku shine gaba da komi a gare mu. Ku ci gaba da kallon tashar Standard Voice Television. Ya sunan malama?
Asma'u.
Malama Asma'u, da wa da wa kike ma barka da sallah?
Mamata da babana da yannena da ƙannena da dukkanin musulmi.
To yayi, muna godiya Malama Asma'u, Allah ya maimaita mana. Har yanzu dai kuna kallon shirin Barka da Sallah, da fatar kuna nishaɗantuwa da wannan shiri namu. Yanzu haka ga mu mun haɗu da wani cikin waɗanda suka zo wannan wuri domin nishaɗi, amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Sunana Aliyu Ladan Mada.
Malam Aliyu, da wa da wa kake ma barka da sallah?
Ina ma momi na, Momi Sadiya, barka da sallah, da kuma 'yan uwana da abokan arziki, duk ina musu barka da sallah.
To yayi, muna godiya, Allah ya maimaita mana. Ya sunanki?
Ummita Mustapha Ladan. Wa? Hawa Mustapha Ladan.
Hawa'u, da wa kike ma barka da sallah?
Barka da sallah.
To yayi, mun gode Malama Hawa'u.
To madalla Malama Samira Ibrahim. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Barka da Sallah, da fatar kun nishaɗantu kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Godiya ta musamman ga wakilan namu Malama Fatima Ibrahim da kuma Hassan Isa Gusau tare da Samira Ibrahim. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni Rahama Ibrahim ke muku fatar ku ci gaba da biki lafiya.